To, kamar yadda wacan sanarwa ta gabata, wannan ma dai shawara ce wadda ake cewa mai shawara aikinsa baya ɓaci. Shawara ce ta musamman ga bankuna da dukkanin cibiyoyin bada rance na ciki da wajen ƙasar nan, waɗanda mai girma zababben gwamna yake ba su cewa kada su kuskura su sake ba da wani rancen kuɗi ga gwamnatin jihar Kano, ba don komai ba saboda halin da ake ciki yanzu na an zo gabar da za a karɓi gwamnati cikin kwanaki da ba su wuce kwana 50 da 'yan kai ba. Kowa ya san cewa gwamnatin Ganduje ta ranto kuɗaɗe daga gurare daban-daban domin watakila muguntar jefa al'ummar jihar Kano a cikin wani yanayi da kuma gwamnatin za ta karɓe ta a daidai wannan lokaci. A bisa wannan muke ba da shawara kamar yadda muka saba. Shawara ce dai ga duk wanda ya ga cewa gwamnatin jihar Kano tana tuntuɓarsa da yunƙurin neman rance ko kuma in ce neman bashi ta kowane irin mataki, da in dai har za a ji shawarar mai girma sabon zababben gwamna da a dakata a tabbatar da cewa ba a bada wannan rance ba, a kuma tabbatar da cewa akwai hanyoyi da za a iya tuntuɓar mu domin samun shawara ta kai tsaye daga gare mu ba tare da wani bata lokaci ba. Kin yin hakan zai haifar da batun cewa babu wani dalili da zai sa mu yi la'akari da wannan rance ko bashi da aka karɓa. Ga sauran basussuka da aka riga aka ci tun a baya, gwamnati mai kamawa in Allah ya kai mu ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023 za ta yi duba na tsanaki domin tantancewa da kuma irin yarjejeniyar da take tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma waɗanda suka ba da wannan bashi, domin tabbatar da cewa ba a cutar da al'ummar jihar Kano ba wajen biyan abin da aka san cewa an ranta, ko kuma yin wani abu wanda zai jawo asara ga dukiyar.